Allah kawo fasinja. Ai haƙuri, ku haƙuri, yanzu za mu kawo muku fasinja. Ku haƙuri. Bauchi, Azare, Damban, Misau, Gamawa. Eh, Bauchi. Au, wallahi, kaga irin abin da ba a so kina ka samu rai da fasinja wallahi. Ya aka yi? Mu ci gaba da bakin aiki.
Kaga.
Eh. Saura mutum 16.
Wani tasha ce nake gani. Ba. Ni ka san fitowa ta kenan fa.
Eh, abin ka san yau ba ranar cin kasuwa ba ne, amma za ta fito, ba wani labari ba.
Allah ba.
Allah ba wani labari. A ba kai kuma ka san tsakaninmu da kai idan ta samu ai raba raba da ni ake yi.
Sunan azar da
Adamawa, ka shuwari.
Na Maiduguri ta zo. Na ga ba kuwa fa a ta Maiduguri.
Za a samu yanzu nan. Eh, za a samu ga Bauchi. Adamawa. Eh, da aka yi mutum.
Na ce yau ba abin da ka sata ni.
A yau fa ba labari. Na ɗana tarko, na ɗana tarko, na kasa, na ɗana, ba wani labari. Ya kai ta can ba.
Ba wani bayani wallahi. Ni tunanin ma tunanin nake ko in faɗa wata tasha.
A'a, ai wannan tashar namu mun haƙuri za a samu. Allah, a yau da gobe sai Allah.
Su yanzu wayannan ba wani abu a ciki.
Na lalaba aljihun wancan na ko da
A kai, ina zuwa na bakin ƙofa
Cikin tashar mota mugaye dukansu sun gawurta.
jin daɗin sa. Wannan ta gyara. Eh, malam, ina ma ka ce mun za ka sauka mun je Azaran?
Su baka shaida su.
Eh, ina ma?
Gidan man Kolaye.
Kuma gidan man Kolaye, saboda mu abin da muke gudu kai ya zama na cewa ka gaya mana ga inda za ka sauka kai mana ƙari.
Na
Azara ko? To ba komai, bari in je in shigar da sunanka Azara za ka je.
Kayanka ga berayen cikin tashar mota.
gora ne wallahi.
Sai ka ce wani tsoro a mai maka ko kuma a je wancan kenan a wanda duka jefar da goron.
Eh, ai shi ne. Na shiga ban ɗaki.
To shi kenan. Malama Asiya kenan. Ai ni ko a can wajen bakin aikin mu ina cikin tasha. Ina dai abin ne saboda tsira da mutunci na, amma hankali na yana kai.
Sarki
Saboda kin san dai dole ya zama in dai kana son ka tsira da mutuncinka dole ka je ka fita ka nema.
A sosai ko.
Kuma yanzu na san su kansu iyayenki za su binciki me ya sana'ata. To a ga kuma ba ni da sana'a aikin ga da matsala.
A da matsala kan babba.
Wallahi. Yaya al'amura?
Wallahi alhamdulillah.
Su baban da maman duk lafiya?
Duk lafiyar su ƙalau.
To madalla. Yawwa.
Ai laku-laku abin da nake so daman in ka zo in gaya maka.
Eh.
Laku-laku kenan. Maganan dai aiki.
Eh. Aiki?
Na ce ba zan sanar maka.
Ni a duniya ba wanda nake gaggawa in ga ya taimaka min kamar Allah mahalicci na. Kuma magana yanzu ki zo ki ce min in barki kuma bayan kin kammala karatun nan na riƙe amana na haƙura har kin kammala karatun nan ban ci amanar ki na koma wajen wata ba. Kuma yanzu ki zo ki shigo min da wata buƙata wai kuma kina son kuma ki aiki. A wannan gaskiya ba abu ne da zai samu karɓa a wajen ba.
Ka ga dai laku-laku dai saboda dai wani abu dai irin ta cikin gida ko? Ko ba ka nan ai ni dan ɗaura.
Kawai abin da kika samu na ilimi daidai da ke wanda za ki iya karantar da 'ya'yanki daidai wa daidai, to kawai a haƙura a haka.
To ai laku.
Kin yi karatun nan kin tafi daga firamare kin tafi sakandare ga su kin gama wannan harkar ta jami'a, to kuma sai kuma ki ce dole sai na bar ki in an yi auren nan kin yi wani aiki. Gaskiya kowa da irin fahimtarsa kuma kowane gida da irin tsarinsa. Ni gidanmu ba su amince da irin wannan abin ba, na san ba kuma karɓa za su yi ba in na je musu da wannan magana.
Ba damuwa laku-laku. Sha Allahu idan na shiga gida dan sanar musu ga inda muka yi.
To ki da ya gaya musu ki ce ban amince ba.
Sha Allahu babu dan gaya musu.
Eh, a neman maganar kin ga ba samu karɓuwar zan amince da maganar.
Sha Allahu dan gaya.
Yawwa, ban amince ba, ki gaya musu ni ban amince ba.
Ba damuwa.
Yawwa.
Ba su gane su, ba su shaida su, ga su nan a
A uwar gida ke.
Mai gidana na kai ne.
cikinta.
Ki rinka cin naman.
To mai gidana.
Domin cin da kika yi wa naman nan, shi ne zan ji daɗi a cikin raina kuma zuciyata za ta yi fari. Ki rinka ci.
Ai ina ci mai gidana.
Tam.
To mai gidana, ai balangon da ka siyo ma bai kare da ka siyo.
Eh. To ai ni abin da nake so kenan.
Mutum bai.
Nama bai kare ban karo miki, amma wannan fa, wannan balangun fa na daban ne.
Na ga alama.
Special ne wannan. Domin kina ɗaukar yanka ɗaya kina ɗora shi a bakin ki za ki biya narke.
Ga su ko ya narke a wuyan.
Wato uwar gida akwai wani abu. A duniya nan ta maliki yau madini. Kowace sana'a kake yi, kowace iri ce. In dai kana neman albarka da ci gaba a cikinta, Allah ya ƙara ɗaukaka ka ya tsare ka. To duk lokacin da ka samu wani sarari ko wata dama ka taimaki iyalinka. Ka sabo musu tsire, ko ka sabo balangu, ko ka sabo kilishi, Ko fanke ko waina ko masa ko na alkama funka ko algaragis.
Kilishin ma na
Idan ka kawo gida, amarya tana ci, uwar gida tana ci, yara yan cakwai cakwai su ma suna ci.
Irin amarya.
Ai misali ko da akwai amarya, ai ba zan daɗa ba.
A bare ma ba.
Ai daga kanki ba bata. Wato uwar gida nan zaka ga ci gaba a cikin rayuwarka.
To wai kai mai gida?
Eh.
Kai ne ciyaman din a wannan union din naku?
Ni ne na gaba da can rabin ƙarshen ciyama. Shi kansa ciyaman ɗin nan ba magana yake. Ciyaman ɗin.
Allah.
Ai da ai kin san komai rabo ne fa. Da fa ba ke zan aura ba. Ba ke zan aura ba da. Wata fara ce, wata bafulata na ita ma kamar ki take.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.